وعلى آله وأصحابه أجمعين. تعالى عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن كل من مشى على دربهم وصار على منوالهم بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. أما بعد، إخوتي الأكارم والأماجد، سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Ina mana lale marhabin zuwa ga majalisinmu na tafsiri na Ramadan daga nan Masjidus Sahaba ke wannan unguwa ta mu ta Kundila kan titin Maiduguri Road. A wannan rana ta 17, kwanci tashin har mun kai kwana ta 17 yau. To, kamar yadda muka saba, mukan ɗan jefo wani abu a taƙaice game da sahabbai mai taken raƙumin, ba raƙumin hamada ba, jelar raƙumi. Me yasa muka ce jelar raƙumi? Eh, ta nisa da ƙasa. Bahaushe in ya ce ai jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, wani abu ne da darajarsa ta kai ba za ka kamo shi ba. Sau duk yanda wani ya taɓa darajar sabon annabi, yana ƙara wulaƙanta kanshi ne, yana ƙara fito da shakhsiyarsa da abin da zuciyarsa take da al'intuwa, ƙulluwa da tatarwa a kai ne na halaka da rashin riba. In ba haka ba, sabai sun yi gaba. Kamar abin da muka sha faɗa ne, duk wanda ya ce zai ma samaniya kaki, to zai ɓata fuskarsa ne kawai. So wannan muke kiransa jelar raƙumi fiye da shekara 10 a tafsirin mutum a Kaduna, a nan masallacin Kadpoly, musamman na Hausan dai. Jiya mun taɓo irin wato ithari na sahabbai a dunkule ƙarƙashin aya ta 171 da 72 da 73 da 5 a cikin sura mai lamba 3, Ali Imran. Mun faɗi wannan bayani, ba sai mun koma kai ba. Yau zan sake ɗauko mana wani ɗarafi, wani gefe ne na yadda sahabbai fifita kansu sama da kan fifita bukatu kai sama da bukatunsu. Haƙiƙanin ma'anar faɗin Allah, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hadha al-ma'na yatajalla jaliyan wadihan game da wannan misali. Sa'ad ibn Rabi' Sa'ad ibn Rabi' al-Ansari mutumin Madina ne, radiyallahu anhu. Khazraji ne, mutumin Madina. Lokacin da Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, shi kuma kaga muhajiri ne makki, lokacin da aka yi hijira aka je Madina, cikin abubuwan da annabi ya yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato akwai ƙulla wato ‘yan uwantaka tsakanin muhajirun da kuma lansarawa mutanen Madina. Misali tsakanin Salman al-Farisi da Abu Darda, tsakanin wani da wani. To sai annabi ya ƙulla ‘yan uwantaka tsakanin Sa'ad ibn Rabi' da Abdurrahman ibn Auf. Yake zaune ina ana kiranta Hayyul Aswaf. Hayyul Aswaf. Unguwar tana nesa da masallacin Annabi da kaman mita 600 ne. Misali, in ka ce kana da zira'i 2, to unguwar ta yi nesa da inda alharamun nabawi yake, kamar yadda na faɗa, bi 600 mitrat. Kaga nisan ba wani nisa ba ne can na sosai, amma dai da yar taɓawa kaɗan. Al-aswaf kenan. To a nan wurin ne in ka samu zuwa Madina, nemi a alamar Madina su kai ka wurin, domin abu ne muhimmi musan yani al'amakinun nabawiyya yana. An gane ko? Sai Sa'ad ibn Rabi' ya ce da Abdurrahman ibn Auf, anta akhi fillah, kai dan uwana ne. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla al-ukhuwa wal ikha tsakanina da kai. Sai ce da shi, ana aktharu ahli Madinati malan, duk mutanen Madina na fi su kuɗi.
Na fi su kuɗi, ya Abdurrahman. Ka zo in raba dukiyata gida biyu ka kwashe rabi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Zo zan raba dukiyata gida biyu ka tafi da rabi. Idan wannan ya baka ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna al-ghaibi hafizin. Malam, yanzu ka zo ka samu mutum kaddara a wannan zamanin lockdown yana da yar 50,000, ya ce da kai to kwashi 25,000 ka tafi. To ai wannan kila mai sauƙi ne. 25,000 ai kuɗi kaɗan ka faɗa. Amma ka ambaci kuɗi, kuɗi mai nishi, kuɗi maɗuɗu, kaddara ka ce yana da ainihin miliyan 100, ya ce kwashe miliyan 50. Shi ne fi kusan abin da Sa'ad bin ya yi. To abin da ya fi mamaki, kamar da na gaya muku, matarka kuma cewa yi ka je ka dube su, na yarda wadda tafi kyau, tunda ai ga manufa ta ai, wanda tafi kyau ta kwanta maka ka ci nuna ta, zan sake ta, ka aure ta, saboda ka zo ba mata ba kaza kaza kaza. To wannan alƙalamin tarihi na adalci ya rubutu da tawadar zinari akan mutum irin wannan da kuma sahabbai umuman, saboda irin zaɓin da Allah ya musu. Tsabagen adireshin halaka da jiha. Sai ka ƙara mutunta su, amma baka yi mala'iku masu yi don na kirki sun san su. To abin da zai baka mamaki, shi wanda ardi ne ya ba da wannan shi ne ke ban mamaki, ko wanda aka bashi? Domin shi Abdurrahman bin Auf sai ce Allah ya sanya albarka cikin dukiyarka da iyalinka, riƙe, bana buƙata. Tare da yana so ya ce riƙe dukiyarka, Allah ya albarka, iyalinka ba su, nuna min ina kasuwa take. Shi ma ai sadin kasuwanci yayi, ma'ana ni ma zan shiga in yi kasuwanci. Aka ce fadulla ala suqin libani Qainuqa, fadulla ala suqin libani Qainuqa, yani dallahu Sa'adun ala hadha suq, ala hadhihi suq. Sai ce je kaga kasuwa can, kasuwar ɗaya daga cikin ƙabilun Yahudawa nan guda uku da ke Madina a lokacin, Banu Qainuqa. Akwai Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza. Shikenan Abdurrahman malam da ya je kasuwa malam sai ya saya ya sayar, naira ta shiga kwandala, kwandala ta shiga ficika ficika, misali a ta'abirinmu na yau kenan misali. Sai ga Abdurrahman Allah ya masa buɗi a kasuwanci. To abin mamakin shi ƙana'ar da ya nuna ne ke da ban mamaki, ko ithari fifita buƙatar wani akan taka buƙatar ta Sa'ad ibn Rabi ne abin mamaki? Ayyuhuma a'jab, kowanne da ban mamaki. Ya nuna maka wannan ita ce al'ummar Annabi Muhammadu, su ne ababen koyinmu. Ya ce ula'ika aba'i faji'ini bi mithlihim idza jama'atna ya Jarirul majami'u. Ni fa nawa iyayen kenan, kawo min irinsu lokacin da magamami ya sake haɗa mu. An gane ya kai Jarir, ka san tsakanin Faras da Jarir akwai rigima, ko Akhtal ne tsakaninsu, akwai munawashat shi'iriya tsakaninsu. To wannan shine abin mamaki. Har yi aure, Annabi ce da shi bazawara ka aura ko budurwa ce? A bazawara ce. Ce ina ma budurwa ce. To abin da muke so mu ƙara haska tocila a kai na saƙo, irin wannan fifita buƙatar wani. Sa'ad ibn Rabi kenan. To a wannan unguwar ne na Sa'ad ibn Rabi, Jabir ke ruwaito mana, Ibn Abdullahi al-Ansari, wanda na yi muku tambaya kan Jabir jiya ko? Shi ne ce lokacin da Sa'adu, don ya rasu a yaƙin Uhud, ya samu shahada, ya bar mace ɗaya da 'ya'ya biyu mata. Jabir ya ce ‘ya'yansa ne ‘ya'ya na farko da aka fara ba su rabo a musulunci, domin Laraba ba sa ba ‘ya'ya mace gado.
Sam haka wannan abu yake. Sai Allah ya ba da kyakkyawan misali game da 'ya'yan Sa'ad bin Rabi, domin da ya mutu sai matar ta kai ƙara gun Annabi dan kar ai wancan bakar al'ada din. Annabi da kanshi ya zo sallallahu alaihi wasallam ya raba gado a wannan unguwar Hayyul Aswaf. Tun kamar da safe yana raban gadon, sai da ya kai azahar ya bar wannan unguwar Hayyul Aswaf, aka ba su lisi guda biyu. Saboda su ne na farko a musulunci da suka fara cin gado a matsayinsu na 'ya'ya guda biyu. Na'am.
Yawan dukiyar ne yasa ya ɗau lokaci ko ko?
Ba yawan dukiyar ne kaɗai ba, inda yawan dukiyar ne Annabi da Allah ke masa wahayi cikin ɗan ƙarfi za a yi, amma wani darasi ne nabawi na musamman da nuna ƙauna ga sahabansa da shauƙi. Ka gane? To wannan muhimmin lamari ne. To a wannan lokacin ne sai kuma ɗaya sahabin yake mana ruwaya, Abdurrahman ibn Auf dai. Sai ce ina zaune can da aka ɗauki lokaci sai na ga Annabi yana sujuda a wannan masallacin, yana wata sallah ta nafila. Da ya yi sujuda sai da ya daɗe a sujudar, in ji Abdurrahman ibn Auf. Hatta zanantu anna Allah ta'ala qabadahu, ana ɗauka koma ya rasu ne. Yace na firgita saboda tsayin sujudin da Annabi ya ɗaga ba. Na ɗauka rasuwa ce. Can sai na ga ya ɗago. Sai ji motsi na, wane ne? Ya ce ya Rasulallah, Abdurrahman ne. Sai ce zanantu anna Allah qabadaka fi sujudik li'annaka atalta al-baqa khilaf al-mu'tad. Sai ce a'a Abdurrahman, Allah ne min kyauta shi yasa na tsawaita sujuda, ina gode mai. A wannan masallacin ne aka yi masa wahayi, duk wanda ya maka salati ɗaya zan masa 10. Kaji dalilin. To masallacin a yanzu haka yana nan a Madina, ana kiransa Masjidu Shukur saboda wannan sujura ta godiya. Ana kuma kiransa Masjidu Sajida, ana kuma kiransa Masjidu Al-Aswaf. Amma abin mamaki a yau duk wannan sunan babu shi. Sunan da ake kiransa Masjidu Abi Dharr al-Ghifari a yanzu haka a Madina. Har malaman tarihi ne suka ce haka ake kiransa, walakin la na'lamu silatan baina tasmiya wa Abi Dharr. Ba mu san alakar ba. Na nufin ka iya samu wannan ka ce masallacin sai na Abubakar, masallacin na, amma kuma sai ka ga kwashe da kai masallacin Bilal. Akwai masallacin Bilal na hanyar Qurban wanda ya shigo daga Maka, Qurban At-Tali ko kuma Nazil misali. Wannan bincike ya tabbatar da masallacin Bilal ba ne. Arabtum? So in ka samu zuwa Madina misali irin wannan, ka je masallacin Abu Dhabi, shine inda wannan abin ya sau. Mai darasin? O darussa da yawa. Darussa da yawa kamar yadda za mu ji nan gaba tarihin Itban ibn Malik, shi kuma nashi masallacin abin da ya faru. Da irin su Sa'ad ibn Khaythama, da irin su misali Kulthum ibn al-Hadam, tsohon da ya fara ba manzon Allah masauki da ya zo Madina. The first, ba Abu Ayyuba ba ne. Abu Ayyub sai da aka shiga cikin Madina ai. Amma nan a unguwar Banu Salim ibn Auf na hanyar Wadi Ranuna, ai nan ne Annabi ya fara yin zango tukun. To wannan za mu zo watakil daga baya. Ban fara mana da ainihin manya guda huɗu ba, dan su fitattu ne kan nuju. Za mu ɗauke su lokaci-lokaci, gwargwadon lokacin da muke da shi, saboda muhimmancin irin wannan da munasaba. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya yake cewa, Malam, ina yi maka fatan alkhairi.
Na gode, barakallahu fikum.
Menene hukuncin shan rubutu a musulunci?
Shan rubutu a musulunci al'ada ne na wasu da suka kirkiro suka soka cikin gidan musulunci. Kalli Hausar, suka soka. In ba haka ba, wanda aka bashi Alƙur'ani Annabi Muhammadu ya kuma yi bayani, kowane irin bayani da ke da alaƙa da Ƙur'anin nan. Allah ya faɗa a sura mai lamba 16 aya mai lamba 44 ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukan maka da Ƙur'ani dan ka yi bayanin me yasa aka saukar da shi.
Duk cikin rayuwar Annabi sai bai mana bayani ab daga cikin bayanin da zan muku ana rubuta a shashi ba. Ya mance kenan? Ya ɓoye kenan? A'udhu billah. To me ya faru ne? Waɗanda suka fi kowa sanin aikin Ƙur'anin sahabatu su ma ba su yi ba. Tafiya ce ta tafiya, bakin abubuwa suka shigo, matsibbata suka shigo, shikenan sa cewa baka ga wannan je ka rubuta wala qaitu alayka mahabbatan minni wa wala qaitu wala qaitu. Ka taba jin wannan larabci? Haka ake faɗa. Waya an ɗauko daga wa alqaitu alayka ne. To in kana son lakanin soyayya to wala qaitu kenan. Sai ka je ka mallake mace ka shanye ta. Shirme ne. Ko wani kuma ke cewa wai ai daga nan ne idan mace haihuwa ta rikice a rubuta mata ya kharjun baini sulb, ta wani sulbi ɗin nan a ɗaure shi sulub sai ɗin ya faɗo sulub. Wa ya koya maka wannan? Ƙarya da shirme? Da fata an gane ko? To saboda haka mu kiyaye. Na'am, Allah ya ce a cikin sura mai lamba 17 aya 82, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Muna saukar da abin da yake waraka, amma wa zai maka bayanin ma'anar waraka? Qur'ani waraka ne ga barin shirka, ga barin munafinci, zai maka magani ya tsaro daga barin sabon Allah. Akwai ciwo da ya wuce sabo? Bala'in da ke damun ba duk sabon ne misali. Fa ma kasabat aydikum shine maganin. Amma sai a ɗauki Qur'ani daga asalin aikinsa a kai shi wata unguwa ta wanda yake ba shi kenan ba. Na'am, na'am, akwai addu'o'i da in ka karanta Allah zai maka magani a Qur'ani. Amma a yanayin da aka zo mana da shi a rubuta a tawada, wata katabu, wata sharabu da sauransu misali, har ka ji ana shigo da abubuwa masu ban dariya, masu ban mamaki. Na taɓa samun labarin wani ɗan tsibbu wai ya ce da wani mutum, to wannan falakanin idan shin bahagon kwaɗo, kwaɗo bahago ne saboda ba iya shege da shegantaka ba? Akwai wani kwaɗo bahago da badame? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa. To haka fahimtar mu kenan, Qur'ani shi yafi kowane komai zama magani, amma ba yanda ka tsara ba. Har Ibnul Qayyim na cewa man lam yashfihi alquran fala shafahu Allah. Yau ai duk wanda Qur'ani bai warkar da shi ba, kada Allah warkar da shi. Amma yaya siga warakar take? Bukatar abu uku ne. Yaya aka yi ka koma zuwa ga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan wa kai kuma wa ya ce kai? Allah ya samu dace. Tambaya ta gaba.
Tambaya ta gaba daga Abu Rawda ya ce assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, menene hukuncin matar da ta fusgi takardar saki a hannun mijinta bayan ya rubuta amma bai niyyar bata ba?
In har yayi niyyar zai sake ta ya rubuta ta fusga saki yayi, bisa mafi kyawun zancen da na itla'i akai. Biyu ne ko uku, wannan kuma tafasil shi zai faɗi me yake nufi, amma za mu ɗauka asali ɗaya ne kawai saboda mu tafi akan lissafi a talaqu marratan. Kar ku manta muna kan jeran abubuwa 15 da nace da suke haifar da saki. Ci gaba.
Tambaya ta gaba ya ce Sulemati ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, menene hukuncin matar da ta raina mijinta kamar rashin gaishe shi idan gari ya waye? Don Allah malam a yi mata nasiha.
Kafin a yi mata nasiha, shi ma mijin sai mun kalle shi tukun. Me ya kawo raini din? Kila baya sallah ne. Kila fatihan nan in yana ja sai dai fatihar ta ja shi. Kuma ita tana zuwa makaranta tana karatu, ba dole ta raina shi ba? Ko kuma kaddara abubuwa na addini baya yi, ya kasa mai ayansa tarbiyya. Ba na ce haka kuma dalili ne ta raina shi ba, amma shi buɗe makansa ƙofa a raina shi. Ai shi mutunci sayo makanka kake da kima da daraja da muruwa da kamala da izza, ballantana matarka. To mu ɗauka duk ba wannan ba ne, a'a duk ya kiyaye abin da kake tsokacin na malam, sai dai gaskiya tana masa tsaurin ido. To a nan bai kamata ba, baiwar Allah, musamman ka ce tana ji. Uwa mai albarka, dan uwanki mijinki ya so ki karatu a tunatar da ki. Wallahi ba tijara ba ne ko tonin sili. Gyara kayanka ba sauke muraba ba ne. Duk wanda ya ce ka bi Allah ya so ka ne. Ai wallah. Haka bai kamata ki raina miji ba. Mijinki shine taskira asirin mai ɗaki. Shine kandagarkinki mai baki kariya ga barin talaulautuwa da ka iya kai miki farmaki a rayuwa. To ashe ko yafi ƙarfin ki raina shi. Uban 'ya'yanki ne.
Mai kawo abinci da abin sha da abin da za a tufatar ne. Mi'aran nan guda huɗu duk shi ke kawowa. An ce duk mata na buƙatar mi'ara guda huɗu: maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Mim guda huɗu duk kila yana waffara miki. To bai kamata ba. Idan ku kika wulaƙanta shi, to fa haƙƙin miji zai iya hawanki kuma abu ba zai miki kyau ba. Allah ya kiyaye mu, tsare mu. Akwai tambaya ta gaba? To shikenan. Sai ka sake komawa aya ta nawa muka tsaya jiya? To sake karantawa mu ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Allah ta'ala ya faɗa a ayar da ta gabata. Aya ta nawa? A talaqu marrata? Fa in talaqaha fala tahillu lahu ko min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Ai hatta tadhuqi usailatahu wa yadhuqa usailataki. Kamar da wannan lafazin ya zo cikin hadithin Imam al-Bukhari, hadisi mai lamba 2639, da hadithin almajirinsa Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, hadisi mai lamba 1433. Allah ta'ala ya ce in har saki ya kai jalli na uku, ko sai ce me fa in tallaqaha, in har ya saki, don ai asalin magana shine at-talaqu me marrata, madalla, ai mun ji bayanin sakin da ake komai duka duka shudi biyu ne. To fa in tallaqaha, in ya kuskure ya sake sakin matarsa, igiyar aure duk igiyoyin na uku suka katse, to fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Ba ta fa halatta gare shi ya sake aurenta har sai ta auri wani. Kan yi gadara da dukiya, kawai sai su aika ma 'yarsu wadda matar wani ce, za mu yi tafiya zuwa kaza gari kaza kaza kaza, kawai ko za a tafi umra. Mijin yana zaune sai dai kawai ya ga mota an ɗauko an aiko da gidan babanta, to baba ya ce za mu tafi umra. Shi yana zaune a gida, zaune abinsa galli ga horo, kawai shikenan a tafi a bar shi. To kaga wannan banji akwai wani namiji da ke mutunta kimarsa da za a masa irin haka yadda. To wannan ma yana haifar da abin nan. Wani abu da ke haifar da saki na tara kenan ko, wato rashin ko kuma jinkirin zuwan haihuwa. Mun bincika wannan shi ma wata fakta ce. Yani sai kaga an kasa haƙuri, to ke auren nan yau shekara 5 kenan, duk ga ƙannen ki sun haihu, sai aure ya mutu. Ana samun haka.
La'alla kuma Allah cikin ikonsa Allah ya jinkirta ne, tare da ba laifi ba ne in aka samu rashin haihuwa, domin duk abin da ake tsammani game da aure, ai daga cikin abin da ake adon aure, menene number one? Ko shakka babu. Dan mutum yana buƙatar ce ga ɗansa, ga ƴarsa, ga kaza kaza kaza, ga issues ɗinsa. Na'am. Shi yasa Allah ta'ala ya ambaci haihuwa a matsayin baiwa. Yace lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Can cikin Shura sai ce yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah na baiwar, kalli magana, na baiwar ‘ya'ya mata ga wanda yake so. Kenan ashe haihuwa baiwa ce. Annabi Zakariya a sura mai lamba 19 aya ta 1, 2 zuwa 3 me ya ce? Fahabli min ladunka. Ai fahabli ya ce Allah kai min baiwa daga wurinka. A cikin sura mai lamba 21 yana bayani game da annabin Allah Zakariya still, ya ce wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Sai muka masa baiwa. Ashe haihuwa baiwa ce. To wannan baiwar da take da tsada a zuciya, idan ta yi jinkiri ba ta zo ba, takan zama dalili gun wasu watakila rashin ƙarancin tawakkali, to gaskiya a raba auren. Allah kuma ya faɗa a cikin aya da na karanto, Allah inathan wa yahabu liman yasha'u dhukura, yana baiwar ‘ya'ya maza zuriyan ga wanda yake so. Kamar wa? Annabi Ibrahim. Dan ba shi da mata cikin ‘ya'yan shi. So kafin ka ba da misali cikin mutanen garinku, misali, tuntuni Allah da misalinsa game da annabawan shi. Allah ya ƙara musu aminci. Dan ya zai mana abin koyi. Sai mataki na uku, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko ya gauraya ma wasunsu. Kamar wa? Annabi Muhammad, fiyayyen halitta. Kuma ni ina gani in ka kalli mutane ma da yawa yawanci haka suke. Ko? In ka kalli mutane da yawa za ka ga gaskiya yawanci akan haɗa mutum abin da Bahaushe ke cewa wake da shinkafa ɗin nan. Galiban za ka ga mutum yana da mata, yana da 'ya'ya. Sai dai matan su fiya, mazan su fiya, amma dai wannan shine galibi. Sai mataki na ƙarshe, wa yaj'alu man yasha'u aqima, yakan mayar da wanda ya ga dama mara haihuwa, shine aqima, bakarare, barren. To, da sanin wannan a Ƙur'ani, me zai kai wannan ya zama dalilin mutuwar aure ko? Babu laifi kila a je gun likita, gynecologist, a bincika, a yi bincike da za a yi. Sai kaga an yi aure shekara wajen 15, 20 ba haihuwa. In Allah ya kawo rabuwa, sai ga a wani gidan kuma Allah ya ba da rabon. Yana faruwa. Amma nake cewa wannan shine dalili da ni cikin lissafin da na yi a wancan ɗan littafi da na rubuta da Turanci, Rampant Divorce Cases, da na rubuta tun lokacin tafsirin Najeriya kafin abin, nake cewa daga cikin abin da ke jawo saki akwai tunanin ba haihuwa. To, abin na buƙatar fahimta. Wancan abin nan ba hannuna yake ba, kyau ba hannunki yake ba. Mu fahimci juna mana. Wannan muhimmi ne. Daga cikin abin da ke jawo saki na nawa? Na 10. Da fata an gane ko? Wato rashin kana'a. Wani lokaci ka iske mace duk alkhairin duniya gwargwadon iya miji yana yi, amma sai ta kasa hango alkhairinsa, tana kallon wance.